To, wanda na yi wannan bidiyon a kanta, idan ta gani za ta gane cewa da ita nake yi. So saboda ta ga wannan comment ɗin, dan na ga ta yi replying. Dan Allah ki daina replying irin wayannan comment ɗin. Akwai mutanen da ba wai kayanka za su sayi ba, kuma ba sa ƙaunan ka naturally. Akwai mutanen da ko meye za ki yi a duniya ba za su taɓa ƙaunan ki ba. Saboda menene? Hassada ta musu yawa a cikin zuciyarsu. Allah ya fara rufa ma mutum asiri, an gan ka baka fitowa kana abubuwan da kake yi da, kuma kana samu kana rufa ma kanka asiri. Ba a samu an maka zagin maula ba ko wani abu. Kai ma yanzu sai dai ma ka bayar, ba wai a baka ba. Saboda hakan nan, alhamdulillah. Dan Allah dan Annabi, ‘yar uwa, in kin ga irin wannan message ɗin, kar ki taɓa ɗaga shi ki replying, ki yi blocking. Wata ma ƙilan bata siyi product ɗinki ba. Ta zo ne ta miki wannan comment ɗin saboda tana miki hassada, tana baƙin ciki da ke, tana so ta ɓata miki kasuwancinki. Allah ya sa mu dace. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama ne in jefi tsuntsu ɗaya, in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Allah kuma ya sa in samu duka tsuntsun guda biyu. Akwai wani abin da zan ce yana faruwa normally ta ko'ina, shine maganan aure. Idan namiji zai yi aure, mace ta yi believing ai baya son ta ne, shi yasa yake son ya ƙara aure, which is not like that. Kar ki ce wai don mijinki ya ce zai ƙara aure, wai ki ce wai a'a, baya son ki ne ko wani abu. No, su maza haka Allah ya yi su. Allah ya san abin da ya sa ai ba a questioning maganan Ubangiji. Duk abin da ya zo cikin Kur'ani ko hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu question a ciki. Duk abin da ya zo cikin hadisi ko cikin Ƙur'ani gaskiya ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya sa ya ce mu mu auri namiji ɗaya, ya ce su su auri guda huɗu in suna da dama, in kuma za su iya adalci. Saboda Allahn da ya halicce mu ya san maza ba za su iya, ba duka kowa zai iya yin haƙuri da mace ɗaya ba. Shi yasa aka ce a yi biyu, a yi ɗayan ko biyu ko uku. Kuma mu mun ce mu musulmai ne, to ko ai ya kamata a ce mu yi tawakkali mu kuma yi imani da abubuwan da musulunci suka kawo.